Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Sumayya take gaya wa mamanta tana jin motsi a cikinta. Maman take tambaya ta bayan haka ba ta jin komai, sai take cewa bari dai su dangana da likita don su ji abin da yake damunta. Take ce mata ta ɗauko wayarta don ta kira malam ta sanar masa za su je su ga likita. Yanzu za mu ɗora. Cikin abin da duk bai wuce awanni 2 ba da isarsa asibitin da shiga ɗakin ganin likitan. Umartar ta yayi da ta hau wani ɗan gado wanda kusa da shi na'urar ɗaukar hoton ciki ne. Allahu Akbar shine abin da likitan ke faɗi yana jinjina kai tare da girmama ikon Ubangiji. Yaro ne ya kwance cikin mahaifarta, ga motsi nan yana yi, ga bugun zuciyarsa da komai. Dukkansu ba wanda idonsa bai gani ba daga Sumayya har mama. Mamaki fal zukatansu tare da girmama lamarin buwayi gagar misali. Sai da ya kammala komai har ADD sai da ya duba mata, sannan ya ce ta sauko ya koma kan tebur ɗinsa ya soma rubuce-rubuce. Magunguna ya rubuta mata wanda za su ƙara mata lafiya, sannan ya bata wasu gwaje-gwaje. Ya kamata a ce wannan stage ɗin da cikin ke da watanni 4 da sati 3 ta yi su. Likita lafiyarsa ƙalau, furucin ya subuce ya fita daga bakinta, jikinta a sanyaye, murmushi yayi yana dubanta, lafiya ƙalau komai yake, babu wata damuwa tattare da shi. Sai da ya bata amsar sannan kunya ta kama ta ta sadda kai ƙasa. Bata san cewa ta yi bala'in ƙaunar abin da ke cikin nata ba sai yanzu. Wani ƙwarin gwiwa, karsashi da soyayya take ji cikin ruhinta. Babu shakka wannan karon tana ji za ta iya yaƙi kan cikinta, a shirye take. Basu bar asibitin ba sai da suka kammala duk wani gwaji suka siyi magunguna suka nufi gida. Har yanzu maman ta kasa cewa komai kamar yadda Sumayya ta kasa magana. Sam basu yi zato ba, basu yi tsammaci akwai sauran ciki jikin Sumayya ba. Da karon da Allah ya nufa da tara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi kenan. Hakan nan Sumayya ke jin zuciyarta fes da ita. Bini-bini ta saki murmushi tare da shafa cikin nata. Maman na ankare da ita, tausayinta ya dinga ratsa ta. Haƙiƙa babu ɗan halak ɗin da zai guji haihuwa, babu wata halitta ba za ta gano so ta ga jininta ba. Dole ɗan adam ya koka idan ya rasa baya, wato ƴaƴa, abu ne mai ciwo da cin zukata. Allah kuma maji roƙo da addu'ar bayinsa ne. A yau gashi duk yadda aka so raba ta da rabonta Allah ya bata, amma hakan bai yiwuwa ba ne. Ya riga ya ƙaddara yana cikin ƙaddararta haihuwarsa da daɗi babu daɗi. Saboda hikimarsa sai ya bawa yaron kulawa ta musamman, ya ɓoye shi daga kallon idanuwa ta yadda ko mahaifiyarsa bata san da zamansa ba, sai yanzu da buwayin sarki ya so ta sani. Tun daga sanda suka koma gida daga asibitin, mama ta fara bata kulawa ta musamman, ta hana ta yin komai ƙanƙantarsa. Duk da babu wani ciwo ko laulayi da Sumayya ke ji, lafiya ƙalau take jin jikinta. Malam na dawowa mama ta sanar masa, sosai shi ma ya ji daɗi, ya jinjina lamarin yana ƙara girmama isa da buwayi ta Ubangiji. Ita kanta Sumayyan ma a lokacin ba za zaci za ta kai bare ɗan da ke cikinta. Yanzu ya zama dole a sanarwa uban yaron saboda ya san da zaman cikin, inji mama. Wannan ya zama dole ai, zan sanya Abubakar ya yi min kiransa ko zuwa gobe ne, cewar malam. Kansa na duke amma gumi tsatstsafo masa yake har ta ƙafar farcensa. Babu shakka baya ga girman tsohon da yake gani da kuma farin sani da ya masa kan wane ne shi da tashin farko zai ƙaryata batun da yanzu yake gaya masa. Amma ga waɗannan ka duba, hotunan cikin ne da aka yi mata jiya. Idan ma duk ba su gamsar ba, kana iya zuwa gobe sai ku je da ita da su Halima wani asibitin a sake gwada maka har da watannin cikin. Malam ya faɗi yana zube takardun scanning da komai da komai gabansa. Jikinsa na rawa ya ɗauka ya soma dubawa. Kaf ɗaya lissafin watannin cikin zuwa yanzu daidai suke. Sai ya ji wani abu na zagaya shi. Maɗaukakin farin ciki ya wadata a zuciyarsa. Na gode maka ya Allah da Da baka salwantar min da cikin ba, ya faɗa cikin zuciyarsa idanunsa a lumshe, duk da zuwa yanzu yana mamakin me yasa ya aikata masa haka, zuciyarsa kuma na kokonto ita ɗin ce da kanta. Wani sashi na zuciyarsa kan gaya masa ita ɗin ce mana, tun daga shaidu nan magunguna cikin ɗakinta, kuma a baya likita ya tabbatar da ta sha ɗin. Sallamar ta ita ta katse dogon nazarin da yake. Sanye take da dogon hijabi har ƙasa mai hannu, wanda idan za ta shigo wajen malam ɗin haka take sanya shi. Yanzu baki ɗaya irin shigar ta fi mata armashi, duk da dama yana ɗaya daga cikin dressing ɗinta tun a da. Sam bata san ma da zuwansa ba, ta zo ne karɓar rubutun da malam ɗin ya ce mata za ya dinga yi ta dinga sha tsakanin magariba zuwa isha'i. Gefe ta samu kusa da malam ɗin ta zauna, har yanzu bata lura da Muktar ɗin ba ke satan kallonta. Abu biyu yake ji dangane da ita, haushin yunƙurin zub da masa da ciki da kuma ƙaunar jininsa da take ɗauke da shi. Ka duba su da kyau, ga su nan, in ji malam, wanda maganar da yayi ta ja hankalin Sumayya ta lura da Muktar ɗin. Da sauri ta ɗauke kanta bayan sun haɗa idanu, ƙasa-ƙasa ta ce, "Ina yini?" Kamar wadda aka tilasta ta faɗa. Ta san dole ne ma ta gaida shi saboda malam da ke gun. "Lafiya ƙalau, ya jikin naki?" "Alhamdulillah," ta faɗa da ƙyar tana jan tsaki cikin zuciyarta tare da faɗin, "Me ya shafe shi jikina, na ji da ke mai lafiya. Malam, rubutun na zo karɓa," ta faɗa a hanzarce don so take ta bar falon, ba za ta iya juri zama a cikinsa ba. "Duba gefen akwatin can ki ɗaukan min farar goran can," ya faɗa yana nuna mata gurin. Ta miƙe ta isa gun yayin da idanun Muktar ɗin ke kanta. Baki ɗaya yanayinta ya nuna mace mai ciki, cikin ma da ya soma ƙwari. Cikin wata silba mai ɗauke da rubutun Yasin da Ayatul Kursiyu ya fara zuba ruwan ya bata ta shanye, sannan ya ɗora mata wani cikin jarkar ya miƙa mata. A hanzarce ta karɓa ta fice a ɗakin. Kasa tsawaita ta yi a falon sai da ta dire zuwa ɗakin ta ajiye rubutun gefe ta zauna saman gado dafe da kanta. Kuka ne ya ƙubce mata wanda ba za ta iya faɗin dalilinsa ba. Sosai ta koka sai ta ji sanyi cikin ranta sannan ta rarrashi kanta. Cikin kunya da nauyin da a da bai ji su ba sai yanzu. Sauke saukar masa ya dubi malam bayan sun gama tattauna abin da za su tattauna ɗin. "Malam, ina son jin abin da ake da buƙata wanda za ta yi amfani da shi." Kai malam ɗin ya gaɗa yana nazarin sa. Duk ya fara ƙarewa kamar wani kuɗin kuzuri. Addu'a yake masa cikin zuciyarsa. Allah ya yaye masa abin da ke damunsa. Babu wani abu da muke buƙata. Yadda Sumayya take ɗiya, kai ma ɗana ne ai, tunda ko babu komai alaƙa ta sake ƙullawa darajar abin da take ɗauke da shi. Nauyinsa ya sake kama shi, ya sadda kai ƙasa. "Na sani malam, amma ka fi ni sanin haƙƙi ne a yanzu in ci da ita har ta haife abin da take da shi. Don Allah a faɗa min na sauke haƙƙin da ya rataya a wuyana." Ɗan shiru malam ɗin yayi sai daga bisani ya numfasa. "Shikenan, ka je ka kawo duk abin da ka san zaka iya." Shi a ƙasa ya masa godiya sosai, karamcinsa na sake ɗaure shi, yadda malam ɗin ke mu'amalantarsa kamar ba wanda ya sakar masa ɗiya ba, sakin ma kuma mai ƙanƙanta. Mai kankat. Cikin mota jikinsa yayi sanyi baki ɗaya, da ƙyar ya iya tuƙi. A yau ji yake ina ma bai saki Sumayya ba, duk har yanzu akwai haushin da zargin yunƙurin zubar masa da ciki tayi. Me yasa bai yi haƙuri ba ko ya ɗauki mataki wanda bai zama na rabuwa ba? A lokacin me ya sanya ya ji rabuwa da ita ne kawai maslaha a rayuwarsa, tunda har bata ƙaunar haɗa zuri'a da shi? Me kika jawo Sumayya? Me yasa? Me yasa kika aikata abin da ya zama silar datse alaƙar mu? Haka dai ya dinga faɗa yana tafe yana tambayar kansa, tamkar wanda ƙwai ya fashewa a ciki haka ya faka motarsa, sannan ya rufe ta ya nufi cikin gida. Sosai ya mamakin ganin ƙofar falon a buɗe, saɓanin ɗazu da take a kulle. Sai ya zaton ko ƴan uwan Zainab sun zo kwasar kaya bayan fitarsa gidan, saboda har yau sun ƙi kwashe kayanta. "Sannu da zuwa mai Muktar," ya ji muryar Zainab na ambata. Da sauri ya maida idonsa inda yake jiyo muryar. Zainab ɗin ce ƙure adon sanye da wata matsiyaciyar doguwar riga wadda ta bayyana siffarta baki ɗaya. Farin take masa tana sake takowa kusa da shi. Da sauri ya daka mata tsawa. "Ke wace iriyar mace ce? Wato na hana ki bi na kasuwa shine kika sauya salon biyo ni gida? To ina gargaɗin ki wallahi ki gaggauta ficewa daga gidan nan, don gamuwar mu ba za ta yi kyau ba. Dan na tsani kowacce mace tunda Sumayya ta ha'ince ni.
Ta so cuta ta ba don Allah ya riga ya rubuta mai taka doron ƙasa ba ne. Maganar tasa ta ƙarshe ita ta girgiza ta, idan har tayi dogon nazari da tsinkaye, yana so ya ce mata cikin Sumayya yana zan za ta haife shi nan gaba. Yana nufin ita ta tashi banu ba riba, ita ta yi biyu babu ko ɗaya. Bata samu sukunin tambayar sa bai daka mata wata tsawa wadda ta dawo da ita hayyacinta, ta soma dubansa tana kaɗa kai. Wallahi ba zan yi biyu babu ba Muktar, kana nufin ta ci riba? Sam tunaninsa bai kai ga fassara maganar ta ba, burinsa guda kawai ta fice masa a gida yanzu kaɗai ce yake buƙata. Ganin za ta bata masa lokaci ya sanya shi ficewar hannunta ya watsa ta waje, sannan ya dawo ya yayi mayafinta jikarta ya watsa mata har kan fuskarta ya kulle gidan. Dawowa yayi ya zube saman kujera yana maida numfashi, zuciyarsa na cigaba da tuhumar Sumayya, ta zamo silar yankewar duk wani jin daɗin nasa. Wayarsa ce ta soma takura masa da ruri, ya ɗaga ya dubi sunan mai kiran. Yaya Yohanasu ce. Baya da buƙatar ƙarin matsala akan wanda yake ciki, saboda haka ya kashe wayar baki ɗaya ya ajiye. Wallahi ban tafi ba kenan zan dawo, na dinga bibiyar ka rayuwarka kenan saboda ni kaɗai zan rayu da kai. Ya jijiji Zainab na aiko masa da maganar daga inda take. Tsaki ya ja don ya fara ɗaukar ta a matsayin mai matsalar ƙwaƙwalwa. Sayayyar duk wani abin buƙata ga Sumayyan shine abu na farko da ya soma yi a safiyar washegarin ranar, kai hatta da man goge baki bai rage ba cikin siyayya, sannan ya ɗora da kuɗi 10,000 a kai. Sanda kayan suka iso gidan tashi tayi ta bar wajen ma baki ɗaya ta koma ɗaki, yadda bata da buƙatar su haka bata da buƙatar ganin su. Kuka ne sosai ya ƙuce mata, har yanzu mamakin Muktar take yi har ya amince da ta aikata wannan mummunan laifin, ba wannan take buƙata ba. Baki ɗaya Muktar ya gama rushe duk wani tanadi na raino da suka ce wa yaran da za su yi buri. Ita kam me yayi saura? Ba ƙwara ta ƙyale ba baki ɗaya, ta san cewa ta rasa shi har abada. Duk wata kulawa a yanzu da zai nuna babu wani zaƙi da za ta masa, ballantana ta burge ta. Tun daga lokacin ya zamto duk ƙarshen wata zai mata siyayyar duk wani abun buƙata. Tun daga nan ya ci zuwa na buƙata, duk da malam na hana wasu abubuwan amma sam bai yarda ba. Yana jin haƙƙi ne a kansa kuma nauyi ne da ya rataya a wuyansa ya kula da ita saboda yaron shi da take ɗauke da shi. Kusan duk zuwansa yakan tsaya ne daga soro su gaisa da mama da sauran yaran, ya bata saƙon ya juya. Baki ɗaya gashi nan dai a tafe ne, amma sam babu wani abu da ke faranta masa illa idan ya tuna ya kusa ɗaukan ƴarsa ko ɗansa. Ta ɓangaren Yaya Yohanasu kuwa, sanda ta ji labarin sakin sosai na Zainab ya faranta mata, sai a lokacin ta dinga tuna abin da Zainab ɗin ta dinga yi musu. Ta tabbatar har su ta haɗa asirce shi ya sanya suka gasa taɓuka komai, jikinta kuma yayi sanyi da sakin Sumayya. Ita kanta ta dinga tunanin anya abin da Muktar ya mata ya faru tuggun ba tuggun Zainab ɗin ba ne. Tilas ta bar batun tunda abin da ake gudu ya riga ya faru. Amma lokacin da ya sake dawo mata da batun cikin nan, wani farin ciki ta ji ya mamaye ta. Tana da muradin zuwa ta ga Sumayya, amma kunya ta hana ta, tana ganin kowa ya san gallazawarsa ta yi wa Sumayya, da wanne ido za ta dubi ƴan uwanta? Sai a yanzu take sake tausayin ƴan uwan nata, ganin yadda ya sauya kamar ba muntarinsu ba. Hakan ne yau ya tashi da muradin ganin cikinsa, amma ya kasa tantance cikin yake son gani ko Sumayya, duk da zuciyarsa ta tafi a zuwa ganin cikin yake son gani. Don rabonsa da ganinta tun ran da malam ya gaya masa zancen cikin na nan a falonsa. Saura kusan kwanaki 7 lokacin da yake mata siyayya ya cika, amma duk da haka da yammacin ranar ya shiga store ɗin ya saba siyayya. Shugaban gurin na ganin sa ya san me ke tafe da shi. Shi ya sanya aka haɗa masa komai, aka yi total, ya biya ya karɓa ya fice. Ƙarfe 5 a ƙofar gidan tayi masa, yana sanye da wani yadi mai ƙarancin ƙwauri, ruwan bula mai haske wanda aka yi wa aiki da ruwan bula mai turuwa. Duk da cewa yanayinsa da rama, amma hakan bai hana shi kyau ba. Sam rayuwar gidan bata masa daɗi, saboda a yanzu shi ke wa kansa komai. Hakan ya sanya ya nemi wani saurayi wanda ke zuwa ya masa share-share. Halima ce ta soma ganinsa, ta yi wa mamansu magana aka bashi izini ya shiga. Duk da yaran yanzu ba sa sakewa da shi kamar da, hakan baya masa daɗi sam, don bai ga abin da ya shiga tsakaninsu ba. Cikin girmamawa ya gaida maman, ta tambaye shi yaya Yohanasu, ya amsa mata da lafiya ƙalau, shi kuma ya tambayi masu jiki, wato Sumayya.
Ba wata hira dama tun da ke shiga tsakaninsu ba da ya wuce gaisuwa. Hakan ne ya sanya shi ya miƙe bayan an gama shigo da kayan, ya musu sallama ya fice. Sai ya kasa tafiya, ya tsaya a soron yana da muradin ganin cikinsa, gashi ko gilmawarta bai gani ba bare ya ji muryarta. Hakan babu wanda ya masa zancenta. Jingina yayi da bangon soron, hannunsa a harɗe a ƙirjinsa, yana tunanin ta yadda zai ganta ɗin. Cikin ikon Allah sai ga Zainab ta fito tana sanye hijabinta za ta shiga shagon kusa da gidansu. Ta karɓo kilin za ta wanke kwanukan da suka kammala cin abincin dare da su. Yauwa Zainab, don Allah taimaka min ki fito min da yayarki mu gaisa, ya faɗa yana gyara tsayuwarsa. Mamaki ya cika ta, kamar ta ce wani abu kuma sai ta fasa, ta juya ta koma ciki. Ɗakin Sumayya ta tarar da mama tsaye kanta tana mata faɗin rashin fitowa su gaida da Muktar ɗin. Tun da banza dai uban ɗanta ne, abin da ya faru kuma babu wanda ya riga ya goge shi cikin kundin ƙaddararta. Hawaye ta soma gogewa, abin da maman bata so kenan. Amma mama, meye amfanin fitar tawa mu gaisa tunda dai lafiya ƙalau nake? Na san da wannan, ko banza ai ko baya zaki zai so ya tabbatar da lafiya abin da ke cikin ki ko, maman ta faɗi. Shikenan, ki haƙuri mama, zan dinga gaishe shi. Tausayi ya kama ta, tana shirin yin magana Zainab ɗin ta shigo tana faɗa mata abin da Muktar ɗin ya buƙata. Kin gani ai, sai ki je ku gaisa, ta faɗa tana juyawa tana ficewa. Hijabinta ta janye ke rataye jikin sif ta zura, sannan ta sanyo waje. Tunda ta fito ya zuba mata ido yake kallon ta sosai. Wannan karan cikin ya fito fiye da wancan karan, hatta tafiyarta ta soma sauyawa, kanta ma ƙasa ɗin, bata so su haɗa ido da shi har ta ƙaraso. Daga can gefe guda ta tsaya sannan ta ce, ina yini, ba tare da ta taɗa kai ta dube shi ba. Lafiya ƙalau, ya jikin naki? Alhamdulillah, ta faɗa cikin sanyi. Sai shiru ya biyo baya, kowa da abin da ke saƙawa cikin zuciyarsa. Tsayuwar ta fara mata tsauri har ya lura da hakan, sai ya waiwaya ya gangaro mata wani dutse da suke tokare ƙofa da shi ya furta, ga guri zauna. Bata masa ba ta zauna ɗin, tana da buƙatar hakan. Me yasa Sumayya? Why? A yanzu kin zama silar da za mu raini yaronmu a mabambantan gurare, abin da ko a mafarki ban taɓa hasashen hakan za ya faru ba. Ya furta, wani ɗaci na zagaye harshensa, idanuwansa na sauyawa launi. Da sauri ta ɗaga kai ta watsa masa fararen idanuwanta. Take wani ɓacin rai ya soma bijiro mata, wato har yanzu zarginta yake kenan. Dama abin da yake son gaya mata kenan da har ya fiddo ta tana zaman zamanta tana lallaɓa rayuwarta. Kin take tankawa sai ma yunƙurin miƙewa da ta soma yi saboda bata ga alfanun ci gaba da tsayuwa a gabansa ba. Ganin tana niyyar wucewa ba tare da ya gaya mata abin da za ya faɗi ba ya ce, idan na yi lissafi daidai cikin ya kusa shiga wata na 9, zuwa yanzu ya kamata a ce an yi siyayya. Ki rubuta duk abin da kike da buƙata, jibi zan dawo na karɓa insha Allah. Ka kawo duk abin da kike ganin zaka iya, ta faɗa tana mai shigewa gidan ba tare da ko ta waiwaye shi ba, zuciyarta na suya, idanunta na zafi.